'Ya'yan itatuwa ne, amma idan bai kai ga lokacin da ya yi ba, to wannan ba a sayarwa, sai dai a sayarwa wanda zai zo ya girbe a yanzu. Misali, ka yi masara tana yabanya, bata ma fara goyo ba ko ta ɗan fara goyo, haramun ne ka sayarwa wani ya ci gaba da nomawa. Amma ya halatta ka sayarwa mai shanu, shi kuma ya zo ya zuba shanunsa su cinye kararin gaba ɗaya, ko kuma ya je ya girbe ya kai wa ainihin dabbobi su ci. Amma mai ci gaba da nomawa baya halatta har sai idan ya yi ƙwari. Na'am. Eh, in yayi din ai shi mutumin idan ka sayar baka ba kafin ya nuna, kafin ka girbe, shi mutumin zai gaya maka buhu nawa yayi, shikenan sai ka cire zakka. Na'am. Sai bismillah. Na'am. Eh. Mm. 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 Mutum ne yana cire zakka a watan Rajab sai ya samu karyan arziki, da watan Rajab ta zagayo sai lissafi bai kai zakka ba. To yanzu idan ya farfado wannan watan zai dinga cire zakka koya wannan watan zai cire? In wani Rajab din ya zo sai lissafi, in ya kai zakka sai ya cire. Yawa, kuma ko da wanda ya shekaran bai kai zakka ba, in riban ta cika ta zakkan, to za ka cire ainihin zakka. Na bismillah.
Don wannan shekarar da abun ya same ka, amma ba na bayan ba.
Na wannan shekaran da ya cika zakkan, amma ba za ka rama na baya ba tun da shi bai cika nisabi ba. Amma wanda ya cika nisabi kai sakaci baka cire ba, wannan dole za ka biya. Na'am. Alaikum salam. Ya ce matar mutum za ta iya ɗaga murya in tana nafila idan daga ita sai mijinta ne? Za ta ɗaga muryanta yadda wani bai zai ji ba daga waje, ya zama iyakanta da wanda yake kusa da ita shi mijinta. Amma ba ta ɗaga murya yadda in wani ya zo wucewa zai ji wato ainihin kira'anta. Wato mace ba an ce ba ta bayyana karatu ba ne, za ta bayyana amma ƙasa ƙasa bayyanawanta, domin muryanta zai iya zama fitina. Saboda haka za ta bayyana ƙasa ƙasa ne. In cikin jama'a ne, yadda kunninta zai ji kawai wurin bayyanawa, wasu maza ba su ji. In ita kaɗai ne a ɗaki za ta iya ɗan ƙara ɗagawa, in dai a waje ba za a ji ba, ko daga ita sai mijinta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Matana ne tana gida, da safe ta tashi za ta yi sallah, ya ta haɗa raka'atul fajr da asuba, ya ta haɗa ta yi. Sai ta yi raka'a huɗu duka.
Ba sallama a tsakani? A'a.
Ramawa ne yake kanta ko kuma ni?
Wai abin nan mutum ne yake sallan asuba raka'a huɗu, ma'ana da raka'atul fajr da sallan asubahinsa sai ya haɗa babu sallama a tsakaninsu. Wannan sallan ba ta yi ba. Saboda haka dole ta rama. Rakatul fajr in kai su kai biyu ka sallame, sai kuma kai niyyar sallan asuba kai biyu ka sallame. Amma ba za ka haɗe su guda huɗu babu sallama a tsakaninsu ka ce kai rakatul fajr kuma kai asuba ba. Idan mutum ya haka bai yi ba. Na'am. In akwai mai tambaya ne. To wannan wani ya rubuto wasu hadisai ne ya masa ƙarin bayani. Ga dai na ƙasan nan na gane daga Anas bin Malik ya ce kana ya tsofu kana annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya tsofu ala nisa'ihi min ghuslin wahidi. Manzo sama yana kewaye matansa da wanka guda ɗaya. Me ake nufi da wannan? Ma'ana yakan sadu da iyalansa dukkaninsu yayi wankan janaba guda ɗaya. Wannan kuma saboda shi manzo sama ya halatta ya sadu da iyalansa a rana ɗaya, shi ba wajabta masa ribon kwana ba, ba sai ya raba ba, duk wanda yake bukatan ta zai iya saduwa da ita, amma dai yana raba kwanan duk da haka. Amma Allah ta'ala ya halatta masa zai iya zagaya su a rana ɗaya. To in ya sadu da wannan ba sai ya yi wankan janaba ya je ya sadu da wannan ba, da wanka in ya gama sai ya wanka guda ɗaya. Amma ka bai halatta ka kewaye matanka a rana ɗaya ba, sai dai da izinin wacce kake ɗakinta, da izinin mai wannan lokacin.
Wannan ya halatta, amma ba da izinin ta ba, to iya kanta za ka taƙaita. Sai waye? Ya kunsa. Eh. Idan mutum ya wankan janaba ya alwala, zai iya sallah da wannan alwalan? Na me? Na juma'a ba zai yi ba. Wankan juma'a ba wankan tsarki ba ne, saboda haka sai ka sake alwala. Amma wankan janaba, wankan haila, wankan biki, wannan wankan tsarki ne. Saboda haka sai abin nan ba sai ka sake abin nan alwala ba. Kuma ko ba ka yi alwalan ba ka yi wankan janaban a haka, in dai lokacin da kake wankan baka taɓa al'auranka ba, tun da kai tsarki ka yi ta zuba ruwa a jikinka, ka ga al'auranka ma za ta jika, to shikenan wankan janaban ka yayi, za ka yi sallah haka. Saboda Ubangiji ta bayan yayi bayanin alwala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, idan akwai janaba a tare da ku, ku yi alwala, abin nan ku yi abin nan ku yi wanka, saboda haka wankan ya wadata. Sai waye? Na'am.
Na sami ƙarin bayani dangane da addu'a sujada. Na ji wani malami ya ce wai sallar nafila ne kawai za ka yi addu'a sujada da yaren da ba larabci ba.
Ba bambanci tsakanin farilla da ya ce addu'ar da za a yi wanda ba da larabci ba a sallah, wasu sun ce sai in sallan nafila ne ba sallan farilla. Wannan ijtihadin sa ne. Ko da haka wanda suka ce ya halatta a yi addu'a da wani yare ba larabci ba a sallah, ba su bambance nafila da farilla ba. Da nafila da farilla duk ya halatta, don addu'a ba magana ba ce, kana roƙon Allah ya maka wani abu ne, ba hira ne irin na mutane ba. Na'am. Wannan yana son ina ji a haɗa masa wa'innan hadisan. Yana cewa Aisha radiyallahu anha ta ruwaito maza suna cewa unzuri min ikhwani kunna fa inna ma rada'atu min al-majaa. Ku duba ƴan uwanku waɗanda wato na shayarwa, domin ita shayarwa daga yunwa ne. Ma'ana kafin a yaye yaro, idan wata mata ta shayar da shi ko ba ɗanta ba ne, ya zama ɗanta na shayarwa. Saboda ka baya halatta idan namiji da mace suka sha nonon mama ɗaya ko da ba mamansu ba ne, sun suka sha nonon mace ɗaya ko da ba mamansu ba ne, ba halatta su yi aure a tsakaninsu. Saboda haka ba za ka auri ‘yar uwarka ta shayarwa ba, wato wacce kuka sha nono ɗaya da abin nan da ita da na mace ɗaya ba. To sai kuma ya ce ga wani hadisi wanda Aisha take cewa Salim Maula Abi Huzaifa ya kasance tare da su a gida, kuma alhalin ya balaga, sai abin nan ya za a yi yana shigowa wajenmu, sai maza su ce arzihi tahrimi alaihi, ki shayar da shi zai haramta miki. Wannan hadisin shi ma ingantacce, rawahu Muslim, wancan muttafaqun alaihi. Wancan hadisin ya nuna kafin a yaye ne idan an shayar da yaro haramci yake shiga. Amma idan bayan an yaye yaro sai wata mata ta shayar da shi, to bai zama ɗanta na shayarwa ba, domin lokacin ya riga wadata ga barin abinci, saboda inna maraba'atu min al-maja'a, wato shayarwa lokacin da yaro nono yake kosar da shi ne, amma ya riga girma nono ba a kosar da shi, ma nono mace. To wannan kuma ya nuna ya riga balaga ma aka ce a shayar da shi sannan don ya ringa shiga wurinta. To wannan hadisin malamai sun yi bayani sosai a kansa cewa wannan qadiyatu ainin, wato wata mas'ala ne wanda maza za mata ya mata hukunci kuma a iya wannan wajen za ta tsaya. Wato shi Salim an ce a shayar da shi don min kada ne kada ya abin nan, don ya zama kaman ɗa ya dinga shiga wurin su. Amma shayarwar ba mama za a bashi ba, za a tatsi nono ne a kofi sai a bashi sun sha. Idan haka ya zama kamar dama yaron gidansu ne, saboda haka sai ya ci gaba da zama kaman a matsayin ya wato ainihin yaron gida. To wannan iya nan malamai suka ce iya inda maza su yi wannan hukuncin to bai zai ketara ba. Sa gaba kuma ba za a samu mace ta shayar da wani wato wani yaro wai ya zama kaman ɗanta zai iya shiga ɗakinta kuma alhalin ya riga ya balaga ba, zai zama kaman ɗanta ba. Suka ce wannan ya takaita akan wannan hukuncin ne kawai. Duk da akwai malamai da suka tafi zahiriya ana iya shayarwa ɗin. Sai waye? Na'am.
No. Ban ji ba mai nisa? Mace tana fama da naƙuda. Ba ta yi sallah ba? Mace ce tun azahar tana naƙuda amma jini bai zo ba har da daddare ƙarfe 10 sannan aka mata tiyata kuma jini bai zo ba. Shin yanzu za ta rama sallan azahar da la'asar ko ba za ta rama ba? Za ta rama tunda jini bai zo ba. Za ka daga baya za ta rama in dai ba ta yi sallan ba. Ba jinin biki ba ne, ba ka da ba nasi, ba aya ko hadisi cewa jinin abin nan ruwan haihuwa yana hana sallah, jinin haihuwa shi yake hana sallah. Wannan na fahimci kuma kamar yana neman shi ma a haɗa masa wa'annan hadisan ne ko? Hadisin Aisha da yake cewa manzon sama Allah baya fifita shashin mu akan shashi a wajen wato ainihin rabon kwana. Kuma abin nan sau da dama ko kaɗan ne ma a samu wani ne wanda bai kewaya a wajen iyalinsa ba, yana kusantan kowane iyalinsa, amma sai aka ce min gairi masisin, ba tare da ya taɓa su ba, yana kewaya su ya je wurinsu amma baya taɓa su har ya iso ranar wacce zai kwana a wajenta. Wannan hadisin Bukhari da Muslim kenan, yana kewaya su amma baya saduwa da su. Wannan hadisi yake nufi. Wannan hadisin na Anas kuma ya ce yana saduwa da su da wanka guda ɗaya. To ya za a haɗa hadisin? Yanda za a haɗa shi ne wani lokacin a in ya kewayen yana saduwa da su, wani lokacin kuma baya saduwa da su, shikenan. Wani lokacin kowace zai dan mata hira ya gaishe ta, wannan ma mata hira su gaisa, haka sai wuce. Wani lokacin kuma sai ya sadu da su ɗin kaya, kowace ya sadu da ita kuma daga baya zo ya yi wanka. Saboda haka wata lokacin wannan, wani lokacin wannan, ba karo tsakanin hadisi. Na'am. Bismillah. Wa alaikum assalam. Wanda ke ba mu ce mun dakatar da daga kai mun dakatar me bismillah. Akan zakka? Ta ni mutane ko sun yi kuɗi ne kai yau tunda muka buɗe maganar zakka ake yi fa. Na'am. Eh. Ana cirewa fili ko kamfani zakka? Ba a cirewa. In kana da filaye ko dubu ne ba ka cirewa. Haka nan gidaje, haka gidajen manka, haka motocinka, baburanka, duk ba a cire musu. Ma'ana dai kadarori ba a cire musu zakka. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan mai tambaya yake cewa, malam, mutane ne musulmai suka tare barawo, wanda kuma shi ma barawo kanshi musulmi ne, suka duke shi har ya mutu, ya matsayinsu?
To, ɓarawo kala-kala ne, akwai ɓarawo ɗan fashi, akwai ɓarawo kuma na gaske. Ɓarawo ɗan fashi shine mai zuwa da makami, sunansa ɗan fashi. In ba ka kashe shi ba ma zai kashe ka. Akwai kuma ɓarawo wanda bai da makami, a ɓoye yake satan, in kai gyaran murya ma to zai gudu. To, shi wanda in kai gyaran murya zai gudu, wannan ba hukuncinsa ba hukuncin kisa ba. Yanke masa hannu ake, kuma ba kai za ka yanke hannun ba. To haka in ka kama shi sai ka kai wa shi hukuma, sai a yanke masa hannu. In an ɗan karkaɗe masa gora ɗan daidai gwargwado, kaga babu laifi, saboda ya tsorita kuma a ji daɗin kai shi wajen hukuma cikin sauƙi. Amma ɓarawo kaga wannan an kashe shi an yi laifi kenan sosai. Amma ɓarawo wanda ya zo da makami, wanda ihun ka banza, ba ma gyaran murya ba, ko ihu kai ma wani ma yana tsoron ya kawo maka ɗauki. To wannan ka in ka kashe shi ka kashe banza, kuma daidai ne kai in ka kashe shi. Domin ya zo ne kai ko kai ko shi. Kuma in ka kashe shi, manzo sama an tambaye shi, idan mutum ya zo karɓan, ya zo zai ƙwace min dukiya na, ya zan yi? Yace kar ka bashi. Yace in ya yaƙe ni ba? Yace ka yaƙe shi. In ya kashe ni ba? Yace ka yi shahada. In kai kashe ka kai mai dukiya. To ni in na kashe shi fa? Yace ka kashe banza. Saboda shi ma ne ya kashe ka ne.
To wannan gaga idan mutum ya kashe wanda ya zo da makami, ai ba ma maganar hukuma ta shigo ciki kawai ai. Wannan kan yayi abin da ya dace don ya kare kansa ne kuma ya rage barna. Ko an kan shi hukuma abin da za a masa kenan. Amma wanda bai da makami in ka kashe shi kai kuskure. Hukuma za ta kama ka ta maka ladabi. Kila ɗauka cewa garin ladabtar da shi ne ka kashe shi, kaga bara a ce kisan ganganci ba ne. Sai a ce dai ka yi kisan kuskure wanda ya kama da ganganci, wannan kuwa sai a maka ladabi domin hukuncinsa ba hukuncin kisa ba ne, hukuma kuma ita take zartar masa da hukunci. Na'am.
Wannan yake cewa malam, idan mutum zai je sujada kan da hannu da gwiwa wanda ya kamata ya fara zuwa ƙasa?
Akwai saɓanin malamai da yawa, amma dai zancen da ya fi inganci shine bin zahirin hadisin manzon Allah sallama wanda yake cewa idan mutum zai yi sujjada wala yabru kama yabruku al-ba'ir, kar ya durƙusa irin yadda raƙumi yake durƙusawa, falyadha yadayhi qabla rukubatayhi, ya sanya hannunsa a ƙasa kafin gwiwoyinsa, wato hannunsa ya fara tafiya kafin gwiwoyi. To wannan hadisin ya rikitar da mutane, wasu suka ce to rabinsa yana nuna da kafa zaka tafi ba da hannaye ba, ƙarshen kuma ya nuna da hannaye zaka tafi, domin an ce kar ka durƙusa.
Wannan mai tambaya yake cewa malam, azumi na bara da ya gabata na samu na yi guda 27 ne kawai, ban samu damar yin saura guda uku da suka rage ba, har ga shi azumin bana yana zuwa. To yanzu ciyarwa kawai zan yi ko kuma a in jira kawai sai ran da Allah ya sana wani?
Idan mutum rashin lafiya ya hana shi yin azumi, abin da Qur'ani ya tabbatar shine ya rama bayan ya warke. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Duk wanda bai da lafiya ko yana halin tafiya bai azumin Ramadana ba ya rama. Ina na bin ki bashin azumi uku idan watan mai 30 ne, ko kuma biyu idan mai 29 ne. So wannan zaki jira idan kin warke sai ki rama. Duk wanda kika warke zaki rama wannan azumi. In ko baki warke ba, likitoci suka ce wannan ciwon ba na warkewa ba ne, to shine zaki ciyar. Wanda ba a tamanin warkewansa, to sai a ciyar da mudunnabi a maimakon kowane azumi na hatsi ko na abinci kenan. Amma in dai ana tamanin warkewa a jira, idan an warke sai a rama.
Wanda yake cewa malam, akwai addu'a da zan yi a lokacin in nake yin sallah saboda ina yin wasu wasu mai yawa?
An ba da ƙa'ida idan kana sallah ka dinga kallon inda za ka kafa goshinka, wannan shine zai rage maka wannan waswasi. Inda za ka sa sujjada ka kafa goshinka a sujjada, nan za ka dinga kallo lokacin da kake tsaye kake kira. Idan kai ruku'u kuma ka kalli yatsun kafanka. So da haka a haka har ka gama sallanka. To in kana haka tunani zai cire maka, zai fita maka. In kuma kai haka ka ci gaba da wannan waswasin, to wannan na aljani ne, na ciwo ne, ba waswasi ne na al'ada. Wannan kuwa sai ka nemi maganin aljani domin ya rabu da kai. Nan.
Wanda yake cewa malam, na yi sallar la'asar ne sai na yi nafila take bayan irin da sallar la'asar ɗin, kuma daga baya aka ce ba kyau, ya matsayin sallar nan?
To sallan ka kan tayi ai, amma nafila take kana sallamewa ai ba shine sunna ba. Akwai zikirin da aka ce kai bayan ka sallame. Sai ko sallar la'asar ne? A kuskure ne wannan. Sallar la'asar ba a yin nafila. Inda azhar ne sai ka gama zikirin da zaka yi duk sai ka yi, ko magariba ko isha, amma shi ma ba a yi take bayan an sallame. Bayan la'asar kuma in kai babu nafila har sai rana ta faɗi. So idan ka yi kuskure, kar ka sake kawai, sallan ka kuma ta azhar ta la'asar ta yi. Na'am.
Wanda yake cewa malam, sallar magariba na biyu liman muka yi, sai daman can ban samu raka a ɗaya ba, ban tashi tunawa ba kuma har sai da na koma gida. Yanzu kalli zan yi koma ne?
Sake sallah za ka yi, ba maganan ƙabli ko ba ne, tunda har ka koma gida. Inda kana daga sallamewanka ne sai ka tina, sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, ka zauna ka yi tayya ka sallame, sai kai sujjadan ba'adi, saboda ƙarin da kai na sallama wanda ba a muhallinta ba. Amma tunda har ka riga ka koma gida, ka fita daga masallaci, shikenan ai yanzu ba za ka iya jona wacce raka'an ta zo ta haɗu da raka'a uku ba. Saboda haka yanzu sai dai ka sake sabuwar sallah.
Yake cewa ko malam, da Allah ya taimake ni mana koya mini wankan janaba wanda yake da alwala da kuma wanda bai da alwala?
To, wankan janaba mai alwala shi aka fi so, shi kuma idan ka je za ka yi wankan janaba, za ka fara da tsarki da wanke wani ƙazanta da ke jikinka. In ka yi haka sai ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah. Ko ka wanke sau ɗaya ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Sannan bayan nan sai ka sa hannu a cikin ruwan, sai ka fitar, sai ka murza wato ainihin gashin kanka haka haka, saboda ƙofofin gashin kanka su rufe. Mutane da janaba suna buɗewa watakila su zame masa wato matsala ko ciwon kai ko wani abu in ruwa ya shiga. To in kuma famfo ne sai ya tare da hannunsa ko shawa, sai ya zo ya murza a gefe don ya ɗabbaka wannan suna. Idan ya yi haka sai wanke kansa sau uku. Zai wanke kansa sau uku. In ya wanke kansa sau uku sai kuma ya wanke ɓangaren jikinsa daga sama. Ɓangaren dama zai fara daga sama har ƙasa, ya dawo ɓangaren hagu daga sama shi ma har ƙasa. Wato zai fara da ɓangaren dama gaba da baya duka ya fara, ya sannan kuma ya ƙare da ɓangaren hagu kuma gaba da baya, sannan ya fara daga sama sannan sai ya yo ƙasa. In yi haka shine wanka na sunna yadda aka fi so, wanda ya fi lada. Amma wankan da babu alwalan shi ma yana yi, shi ma yana yi, sai dai wancan ya fi yi. Shi kuma kawai in ka zo ka zuba ruwa kawai, ba wani bi daki daki, kawai kai ta zuba ruwa a jikinka har ka jiƙa jikinka gaba ɗaya, duk yadda ka ga dama, ko daga ƙasa kai sama, ko daga sama kai ƙasa, ko ka fara da ko ina ma dai, in dai ka yi wanka ya dace da wa in kuntum junuban fatahharu, fatahharu, ku yi wanka in kuna da janaba, shikenan wankan ka yayi, ka sauke wajibinka. Amma wancan na farko da na faɗa shine fi lada. Na'am.
Wannan yake cewa malam, waya ce muka ciniki da wani. Idan ina da kuɗi a ƙasa zai sai da ita a kan ₦100,000, amma idan in zan yi kamar wata 4 zan ba shi ₦120,000 a matsayin ciniki.
Wannan cinikin halal ne kuma duk malamai sun yi ijma'i a kansa. Halal ne, wanda suka haramta daga baya baya suka zo. Ana ce masa bai'ut taqasid. In kuɗi a hannu 100,000, sai ka bani in ci gaba da juya 100,000. Idan bashi ne 120,000, ka riƙe min kuɗi na yanzu ba za su dinga ƙaruwa ba, shi yasa na ƙara maka riba. To da haka 120,000 za ka biya ni a cikin wata 4, ko ka rarraba su ko ka biya ni gaba ɗaya. Wannan cinikin halal ne. Sheku Isa bin Taymiyya ya ce bi dalilin kitabi wa sunna wa ijma'il muslimin. Alqur'ani ya tabbatar da shi, sunna maza suna ta tabbatar, kuma ijma'in musulmi ya tabbatar da wannan. Ba riba riba a ciki, ai ba kuɗi da kuɗi ba ne, kuɗi ne da kaya. Kuɗi da kaya riba zai shiga ne? Kuma kayana ne, in na ga dama in sayar ma 100,000, in na ga dama in ce 120,000, ko kuɗi a hannun ma ka zo. In na ga dama in sayar wa Zaidu 100,000, in Amru ya zo kuma ya ce sai 120,000, ko ban yi haramun ba, sai ya saya, na ga na samu ƙarin riba. Haka nan in bashi ne, in sayarwa wannan 100,000 bashi, wannan ko in na ga dama in ce sai 120,000, ba wanda ya haramta. To haka nan in kuɗi a hannu da bashi ne, wannan bashi ne sai in ce 120,000, ko kuma bari fara 100,000, kai bashi za ka saya to 100,000 na sayar maka, kai kuma kuɗi a hannu to sai 120,000. In dai kuɗi a hannu ne baran sai 100,000 ba, sai an ƙara min 20,000, ya halatta. To haka nan in ka akasa, idan kuɗi a hannu ne 100,000, in bashi ne kuma 120,000, babu dalilin da ya haramta wannan ciniki. Wanda suka haramta shi don kawai dalili da hadisin bai a tani fi bai ati, manzo Allah ya hana ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Sai wannan ba ciniki biyu ba ne, ciniki ɗaya ne. In ka saya bashi 100,000, kuɗi a hannu 100,000, ciniki ɗaya ne. In ka saya bashi 120,000, ciniki ɗaya ne. Ciniki biyu da cikin ciniki ɗaya da aka haramta shine in sayar maka 120,000 bashi, sannan sai in sake saya a wajenka 100,000 kuɗi a hannu. Yanzu kaga zan baka 100,000, na karɓi kayan, zan baka 100,000, bayan wata 4 ka ban 120,000. Kaga riba ta shiga a nan, don kuɗi na baka ka kuma zaka bani kuɗi. To wannan shine haramun. Kaga wannan ciniki biyu muka yi amma cikin ciniki ɗaya. Me ciniki biyu? Ciniki na farko na sayar ma 120,000, na biyu ka sayar min 100,000, amma cikin ciniki ɗaya ne. Ciniki ɗaya shine na baka 100,000, kai kuma zaka dawo min da 120,000. To wannan shine hadisin yake nufi. Amma fassara shi da cewa wai in kuɗi a hannu 100,000, in bashi 120,000, kuskure ne. Wannan ba haramun ba ne, riba ce ka ƙara, ko kuɗi a hannu ko bashi kana iya ƙara riban ka, halal malak. Kuma babu saɓani a wajen malamai magabata, daga baya baya ne wasu suka haramta wannan ciniki. Na'am.
Wannan kuma ya sake cewa malam, ɗan uwana ne bai da lafiya, har ma bai san ma inda yake ba, ya samu kamar kimanin kwana 2 zuwa kofi.
To a yanayin yadda yake ciki ba zai iya yin sallah ba. In ya samu sauƙi zai ɗora sallolin shi daga baya ya bi a gaya masa ya biya wannan ɗin, ko a'a sai an ci masa ya biya wannan kafin ya yi sallah?
Duk wanda baya cikin hayyacinsa an ɗauke masa sallah. In kai rashin lafiya har ka fita hayyacinka, to a nan lokacin ba sallah a kanka, kuma in ka warke ba za ka rama ba. Haka idan farfaɗiya kai har lokacin sallah ya shige baka farfaɗo ba, ba sallah. Ko aljani suka buge ka har lokaci ya wuce, da mutum zai haukace shekara 10, sai bayan shekara 10 ya warke, ba zai biya wannan sallolin ba. Saboda mai babu taklifi sai in kana da hankali. Mai hankali aka ɗora wa sallah. Lokacin da hankalinka ya fita a jikinka ba a ɗora maka, sai dai in bacci kake yi. Bacci kuma hankalinka na nan, bacci ne hana ka fahimta. To wannan ka abin nan ko mantuwa, wannan za ka rama sallah. Man nama ani salati aw nasiha falyusalliha idza zakara fa innahu la kafarata la illa dhalik. Bacci da mantuwa kawai shine wanda za ka rama. Amma idan ya zamana hankalinka ya fita saboda rashin lafiya, ka suma ko aljani sun buge ka, ba za ka rama sallah saboda babu baka cikin hankalinka na wanda za ka iya fahimtar wa aqimu salata, ku tsai da sallah. Shi yasa Imam Malik ya rawaito akwai sahabban da aljani yake buge suke farfadiya kuma su tashi ba su rama wannan sallan ba in lokacin ta ya shiga. Na'am.
Wannan ya ce shi limami ne na al'umma, amma fa shi bai da hadda, zai iya riƙe waya yana jagorantar sallah?
Wace irin sallah? In tahajjud ne ba? Haba, farilla dole ne? Yanzu mutum ba zai iya karanta sura ba dole sai da waya. Sai ka karanta surorin da suka sawwaka maka, ko ka je kai ta gyaran hadda. Tun an ɗora maka limanci, an ɗora maka abin nan nauyi ne. Ka je ka haddace ko da izu 2, ka zo ka dinga sallah da su, ba ƙosa wanda za a yi. Muka iya ba ka iya ka hadda ka karanta surorin da ka iya. Saboda haka bai kamata a ce a fallan farilla kana riƙe da waya ba. Wai sallan ba ta yi wani ta yi, amma makaruhi ne don ka riƙe wani abu wanda zai shagaltar da kai. Kuma mamu ma yanzu suna bayan ka, a ce za ka mana sallan isha sai ka buɗe ƙur'ani kana kallo ko ka buɗe waya, ya mamun za su ji? Ka sa su tunani. Sai ka karanta abin da ya sauka. Amma in tahajjud ne, sallan nafila ne, kuma dama wannan al'ada akan yi, wannan bai zai zama wani matsala ba, domin ana son a sauke ƙur'ani ko a karanta izu 30, wannan babu laifi. Amma ba sallan farilla bai kamata ba. Na'am.
Shi wannan yake cewa malam, mutum ne ya saki matarsa ranar Asabar, ban san me yasa ya ware Asabar ba. Sai ya ce amma bata gama idda ba, zai iya mai da ta?
To koran juma'a ya sake ta zai iya mai nata, ba ranar Asabar ba. Ka san juma'a ne ita ce babbar rana kenan. To koran juma'a ne ana sallar juma'a ya sake ta, to zai mai da ita. So ba wani abu nan. In duk matan da bata gama idda ba, in saki na ɗaya ne ko biyu, idan ka sake ta, a idan bata gama idda ba za ka iya dawo da matarka, babu matsala.
Shi ko wannan ya tura min akan cewa shi malam, ita matar ɗin da na aure ta, da na so mu ƙaro wata, sai ta ce ai ita bata huta ba, a bari ta yi ɗan huta tukunna kafin a ƙaro wata. Sai ya nuna mata yanzu ne yake so ya aure, kuma sai ta nuna za a yi tashin hankali a gidan, ba za ta taɓa yadda a yi auren ba, ya zai yi?
Mace ce za a mata kishiya kenan?
Yawa, za a yi mata kishiya.
Bata huta ba kamar ya?
Ba ta daɗe a gidansu.
Bata daɗe a gidansa ma? To akwai sharaɗi a shari'a ne sai ta daɗe? Ai ga dama rana ɗaya za ka iya auren mata huɗu ko mata uku ko biyu. So wannan Allah ne ya halatta masa, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ki da wani dama ki ce baki huta. Ai baki hutan ba ma yafi, domin za a zo a karɓa miki. Amma sai in kin huta sai wata ta shigo, to abin yafi zafi. Gara tun kina gajiye, to don kun yi biyu za ki ga ai za ki dafi hutawa ma, za ki huta. Saboda haka wannan lissafin da kika yi ba daidai ba ne. Saboda haka ya halatta kuma ya aurensa, kuma kar ya biye mata ya ce ba zai aure ba, ko ta hutan ba za ta bar shi ba, tunda yanzu ma ba ta bar shi ba. Na'am, da cewa ta yi ba ta gaji ba, sai ta gaji, to kila za a ce akwai wani tunanin da take nan gaba. Ko wannan din ma ba hujja ba ne. Yawa, amma cewa wai bata huta ba a ranar bikin ne aka ce za a yi ƙara auren ko ya bare a ce ta gaji. Na'am.
Wannan yake cewa malam, a ja hankalin iyayenmu musamman akan gaba tsakanin maƙwabci da maƙwabci.
To shi gaba tsakanin musulmi baya halatta, ko da makwacci Da makwacci ko da na nesa da na nesa. Saboda abokanin gabanmu su ne kafirai. Ya lazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Saboda haka su ne kawai kafirai, su ne abokanin gaba. Amma duk musulmi kar kai gaba da shi. Idan an ce gaba kuma ba ana nufin kar kai faɗa da shi ba. In ta kama kai faɗa da shi sai kai, idan faɗan zai cire reni. Eh mana, yau ya taka ka, gobe ya zo ya mangare ka, jibi ya naushe ka, ka tafiya ya ture ka, ka faɗi ka ci ƙasa, sai ka jale shi. In kana da dama za ka iya faɗa da shi sai ku cire reni, kaga gobe bai sake maka ba. To wannan ba shi ake cewa gaba ba, kun fahimta? Ba shi ne gaba ba. Za ka iya samun rikici da mutum amma kuma ba kwa gaba. Eh, kuna nan a yan uwantakan ku ta musulunci. Ai shi yasa da yana faɗa da babansa ko mata tana faɗa da mijinta, su yi kwana 3 ba sa magana. Kai ka tamani ba sa son juna? In ba son ta ba sai sallame ta ma. So da haka gaba daban, rikici kuma ko faɗa ko rashin fahimtar juna kuma daban. So abin nan me ne ma tambaya ne ka na wata?
A ja hankalin su.
A ja hankalin su ko?
Kan gaba makwabci.
Ba ya halatta, ba ya halatta. Makwacci da makwacci akwai haƙƙi sosai. Wanda manzo sun yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Don da ya imani da Allah da ranar lahira ya kyautatawa makwaccinsa, ya daraja makwaccinsa. Yace ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Malaika Jibrilu bai gushe ba yana min wasicin kula da makwaccina har ne zaton zai sa shi cikin layi masu gado a tamani na, da kuma bai sa shi a ciki ba saboda girman haƙƙin maƙwabtaka. Sannan na biyu, manzo suna cewa wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Sai sahabbai suka ce wa qad khaba wa khasura man huwa ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Suka ce waye wannan yayi asara, ya tabe. Aka ce wanda makwaccinsa bai amince wa sharrinsa ba. Kun san ma'anan bai amince wa sharrinsa? Wanda kullum yana tsoron makwaccinsa zai cutar da shi. In ko akwai gaba tsakaninka da mutum, to akwai cutarwa. Me ma'anan gaba? Kullum so kake kaga matsalansa, ba ka so masa alheri. Idan alheri ya same shi ka shiga baƙin ciki, idan masifa ta same shi kai farin ciki. Za ka iya kashe shi, za ka iya zaluntansa. Wannan shi ake cewa gaba. Saboda haka ba a ga maciji. Da barayi za su zo da makamai za su kashe shi, ya ihu, kana da yanda za ka iya kuɓutar da shi, sai ka zauna ka kama dariya kana son ka ga an kashe shi. To baya halatta irin wannan. So makwabcinka shine mai maka shaida a duniya da lahira. In ka mutu zai faɗi alkhairinka, mala'iku su dinga cewa amin amin. In ko ka musguna masa kake yi sharri zai faɗa, nan ma mala'iku su dinga cewa amin amin. So a ji tsoron Allah, duniya ba wurin dawama ba.
Shi ma wannan kusan kamar irin wancan ne. Ya ce na samu saɓani da wani maƙwabcina, ba na magana kuma ɗauki tsawon watanni. To malam, ko na zo na same shi na yi mishi magana ma shi baya yi magana sai ya kau da kai. Yana tambaya ya zan yi.
To idan laifi ka masa ka ba shi haƙuri mana, sai ka ba shi haƙuri ku sasanta. Amma shi dai abin da yake kuskure ne. Abin da shari'a ta ce a yi, za ka iya ƙaurace mutum kwana 3. Saboda hadisin la yahillu li rajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajira akahu fawqa thalathin fayaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam. Ba halatta mutum da ya imani da Allah da ranar lahira ya wato ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3. Sai su haɗu, wannan ya kau da kai, wannan ya kau da kai. Mafi alkhairi wanda ya fara sallama. So iya kwana 3 in mutum ya maka laifi za ka iya ƙaurace masa. Ko kun haɗu ko sallama kar ka masa. In ya maka kar ka amsa masa, ya halatta in haka ɗin yana da amfani. Amma bayan nan kuma baka da wani hujja da ba za ka amsa sallamansa ba ko ba za ka masa ba. So abin da za ka yi shine in shi bai, in ba ku sasanta ba, kai ka dinga masa sallama, ko ya ansa ko bai ansa ba, kai ka sauke wajibinka. Amma ba a ce dole sai kun zo kun yi hira ko kun tattauna ko ka tambaye shi iyalansa da sauransu ba. A'a, assalamu alaikum warahmatullah. In ya amsa shikenan ka fita daga wannan haramcin, kai baka kaurace masa ba. In shi ya amsa maka shi ma ya fita, in bai amsa maka kuma bai fita ba. So in ka zo kawai assalamu alaikum warahmatullah, ka miƙa masa hannu. In ya karɓa to, in ma bai amsa ba shikenan kai ka fita. In kuma wani laifi ka masa, kai ne mai matsala, ka je ku sasanta ka ba shi haƙuri a ci gaba da yan'uwantaka ta musulunci. Na.
Wannan wata ce take tambaya, take cewa malam, ita ta zauna ta yi da wuri.
Ba tare da aure ba suka haifi yaro. To shin wannan yaron ɗin akwai gado tsakanin shi da mutum kuma ya yarda ɗan nashi?
Babu, ba wani ai ba ɗansa ba ne. Saboda hadisi ya ce alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. Ɗa namiji ne. Shi mazinaci shine al'ahir mazinaci. Shi hukuncinsa kawai kaskanci ne. Saboda haka ba za a bashi ɗa ba, da matsayin da za a bashi ɗa don ba ta hanyar aure ya same shi. Saboda haka ba zai gaje shi ba. Amma ya kula da tarbiyyansa da makarantansa da sauransu, wannan ya kyauta, saboda shi ba laifinsa ba ne yaro. Ba laifinsa ba ne, laifin shi wanda ya zina da uwarsa ne da ita uwar, laifinsu ne. Amma yaron zai gaji uwarsa ko da ɗan zina ne, saboda ita ta haife shi da cikinta. Wannan duk malamai sun ijma'i akan wannan. Amma cewa zai gaji ɗansa, a zai gaji wato mijin da ya zina da mamarsa, nan ne malamai suka yi saɓani. Zance mafi inganci a wurina babu gado, saboda hadisin alwaladu lil firash, shi ɗa namiji ne, miji kawai ake bawa ɗa. Na'am.
Wanda yake cewa mutum ne yake da ɗan shi ya rasu, sai ya zauna ya yi addu'a, misali ya karanta, yaro bai shekara 12 ko 13 ba, ya karanta wasu surori ko ayoyin Ƙur'ani, ya ce Allah ya ba shi ladan shi ya yi.
Yaron ya rasu? Eh to ya halatta mamaci ka karanta Qur'ani da niyan Allah ya bashi ladan, ko yaro ne ko ba yaro. Shi da yaro ne balaga ba Allah bai zai kama shi da laifuffukan da yayi ba, ya bai yi sallah ba ko ya aikata wani abu na haram. Allah bai zai kama shi da wannan ba, amma yana buƙatar lada, domin duk aikin ladan da yana yaro inda ya san ibada yi, Allah zai karɓi wannan ibadan kuma zai bashi wannan ladan. Aikin haji kan ko jinjiri ne ma Allah yana ba da ladan. So kaga kenan yana buƙatar ladan. In kai wani abu kace Allah ya kai masa ladan, kai daidai. Na'am.
Wannan yake cewa malam, akwai wani addu'a na musamman, wani nafila na musamman da ya kamata mutum ya yi, aka ce bayan sallar asuba idan mutum ya sallar asuba, wacce ce ko ya ake yi?
In dai daga yin sallan asuba ne, babu wannan nafilan da aka ce ai kafin rana ta fito, babu wannan nafilan. Sai dai kawai idan baka yi raka'atul fajr ba har kai sallan asuba saboda lokaci ya ƙure, wannan daga baya in an sallame asuba kana iya tashi karama raka'atul fajr. Amma in an yi sallan asuba haramun ne nafila har rana ta fito ta ɗan ɗaga. Shi yasa masu yin sallan abin nan salatu shuruq, wanda zai wuridi ko kuma ya ta zikiri bayan sallan asuba har rana ta fito, to baya nafilan a lokacin da rana take fitowa, don hadisi ya hana. Ita tana fitowa tsakanin ƙahonnin shaiɗan guda biyu, sai ta ɗan fito ta ɗan ɗaga kaɗan, ka ba da minti 5 zuwa 10, sannan sai ka tashi kai nafilanka. To da haka wanda ya zikiri bayan sallan asuba ya zauna a masallaci har rana ta fito ta ɗaga, yayi nafila raka'a biyu, maza sun ya ce yana da lada kaman aikin haji cikakke da umra cikakkiya. Amma ba ana nufin wai kafin rana ta fito kai nafila ko lokacin da take fitowa ba. In an ce maka tana fitowa ƙarfe 6:30, to ka bari 6:30 da minti 5 ko zuwa 10 sannan kafin kai nafila ne. To wannan ita ce nafilan da ake yi, amma ita ma bayan rana ta fito ta ɗaga, sai kuma sallan walaha idan rana ta ƙara ɗagawa. Amma ba ka yin wata nafila daga sallamewa sallan asuba. Na'am.
Wanda take cewa mace ce mijinta ya rasu, tana da juna biyu, sai aka ce to a gida ba za a raba gado ba sai lokacin da ta haihu. Allah ya kaddara kuma ta zo ta haihu, bayan 'yan minti kaɗan yaro yana cikin kuka sai ya shigo, daga nan kuma yaro ya rasu. To shi wannan yaro yana da gado?
Yaro yana da gado. Ko matsala ta farko shine idan mace tana da ciki ana dakatar da rabon gado har sai ta haihu. Da wasu malamai suka ce a dakatar, shine kuma mazhaban malikiya. Wa yuqafu al-qasmu ma al-hamli ila an yastahilla sarihan fa yu'mana. Ana dakatar da wato rabon gado har sai an haifi yaro. To wasu malamai suka ce a kaddara kawai namiji ne sai a riba, musamman in abin zai ɗau wata 9 misali ko wata 7, kaga wani ya matsu. Ko kuma a kaddara 'ya'ya guda biyu ne maza, domin kada kuma a riba daga baya 'ya'yan su zama 'yan biyu ko makamancin wannan. To a irin yanzu ana iya zuwa a gwada ma in cikin ya kai wata 5 a gane cewa guda ɗaya ne ko biyu, namiji ne ko mace.
Za a iya dogaro akan cewa ɗan ɗaya ne, domin galibi haka ne. Sannan namiji ko mace kuma a ƙaddara namiji kawai, saboda ana iya samun ɗan saɓani wani lokacin shi ma. To idan aka haife shi kuma ya zo da rai, to ko da a lokacin ya koma yana da gado. Shi ne tambaya ta biyu kenan. Wato idan da za ta haife shi babu rai, to bai da gado. In ma riga an raba an bar masa nasa, to da a sake raba sauran. In ba a bari ba kuma yanzu babu shi a cikin gado. Amma in dai ya faɗo da rai ya yi kuka, to shikenan ya shiga cikin masu gado. Saboda hadisin manzo sama da yake cewa idza stahalla al-mauludu wurritha, hadisin Abu Dawud. Idan abun nan wanda aka haifa ya zo da rai, to a bashi gado. Kuma duk malamai sun ijma'i akan wannan. Ibn Hazm ne kawai ya saba, ya ce ai motsin da yake a cikin ciki ya nuna yana da rai in dai bayan wata 4 ya yi motsi, saboda haka za a bashi gado ko da an haife shi babu rai. Aka ce a wannan motsin baya nunawa, domin dabba za ka iya yanka ta, ranta ya fita, kuma ka ga namanta ana fedewa, naman na motsi. So saboda haka in dai bai zo da rai ba, malamai sun yi ijma'i ba za a bashi gado. In ya zo da rai za a bashi. Menene alamun ya zo da rai? Shine kuka, kamar yadda mai tambayar nan yayi kuka, shine ma'anan as-surakh. Na biyu, bai yi kuka ba ma ya atishawa, shi ma alama ya zo da rai ne, mara rai ba atishawa. Na uku shine an haife shi bai yi kuka bai atisha ba, amma ya yi ta motsi kuma ya ɗau zamani mai tsawo, to shi ma zo da rai. Amma idan motsinsa bai ɗau wani zamani ba, bai ɗau lokaci mai tsawo ba, to nan ma bai zo da rai bara ce ya zo da rai. Don dabba ko ta mutu tana iya motsi, abu ko mara rai in dai da asalinsa mai rai ne zai iya motsi. To da haka in dai
Ko ya sayar da gidan ba zai yi, bai halatta ya kasuwanci da shi ba, kasuwan ba zai albarka ba, ko dukiyarsa ya lalace. To wannan malam gaskiya ne wannan magana?
Maimaita mu.
Gidan shi ko gonar shi ya saida. Sai wani ce da shi da nufin zai yi jari da kuɗin. Sai wani ce da shi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sai da gidan shi ko gonar shi ko filin shi don ya yi kasuwanci. In yayi kuma dukiyar za ta lalace, ba za ta yi albarka ba.
To wannan hadisin dai bai inganta ba, kuma waƙi yana nuna ba haka ba ne, domin mutane da yawa sun sai da filayensu sun yi kasuwanci kuma sun yi arziki. Wasu sun sai da gida sun yi kasuwanci sun yi arziki. To tun inda ko hadisin ya inganta, da duk wanda ya sai da gidansa ya kasuwa zai karye, duk wanda ya sai da filinsa ya jari zai karye. Amma ga sunan da yawa, wani kasuwa ma ya fara ta da sai da fili ne, sai da sai da filinsa ya jari, ko ya sai da gida ya fara jari, wani ya karye ya sai da filinsa kuma ya zo ya ci gaba. Amma ana samun waɗanda suna sai da gida sannan su karye. Wannan kuma ko me ko tsaban kuɗi aka baka miliyon 100 kana iya karyewa. Kuma idan lokacin da mutum arzikinsa ya zo karyewa, za ka ga duk abin da ya sayar sai ka ga abun baya albarka, duk abun da ya sayar sai ka ga ya ƙare sa. To in irin wannan ne dama asara ko talauci ya riga ko roka, wannan kan ka sai da gida ko fili ko wani abun nan za su lalace. Amma in dai kashin arzikinka na nan, in ka sai da gida ka ƙara jari, sai ma dai ka ƙara haɓaka ainihin jarin ka, arzikin ka ya ƙaru, ko ka sai da fili ko wani abu. So hadisin da ya ce ba a sai da fili ko gona a yi abin da a yi kasuwanci bai inganta ba. Kuma hadisin yana cewa in an yi za ka yi asara, wato kasuwancin bai zai yi ba. Isnadin sa da'ifi ne, bai inganta ma, duk da wasu malamai sun inganta shi. Sannan kuma mun ga mutane da yawa sun sai da filaye ko gonakai ko gidaje sun yi kasuwa kuma sun yi arziki har suka mutu da arzikinsu. To in ko haka ne, ai hadisi zai iya zama ƙarya kenan, kuma manzo sama baya faɗan abin da yake ba haka ba. Na'am.
Wannan kuma wannan yake cewa malam, mutum ne yake da janaba a jikin shi, sai ya tashi ya je wanka. To shin kayan shi nan da yake da mani kamar da ya rubuta a jiki, zai iya maida su a cikin jikin shi kafin ya samu wani ya sa?
Mutum ne ya yi janaba ta taba jikinsa ko mani ya taba jikin rigansa, sai wanka. Ya ce zai iya mai da wannan kayan kafin ya samu wasu tufafi ya sa ya yi sallah?
Zai iya mai da wannan kayan kuma ya yi sallah a cikinsu, saboda mani ba najasa ba ne a zancen da ya fi inganci. Saboda an tambayi manzala sassama, wasu malamai suka ce hadisin Abdullahi bin Mawqufi ne ala Abdullahi bin Abbas, an tambaye shi me matsayin mani, ya ce inna ma huwa bi manzilatil mukhadi, ya ce matsayin majina ne. Yanzu in majina ko kake taɓa riganka najasa ne? Za ka iya sallah a ciki, amma ba za ka so wani ya gani ba. Sannan Aisha ta ruwaito mana manzon sama tana kankare mani daga tufafin manzon sama kuma ya je sallah da shi haka. Ai kankarewa ba a fidda mani sai dai ruwa. To kaga an kankare kuma an je an yi abin nan, an yi sallah a ciki, a sai ba abin nan ba ne, ba najasa ba ne. Yasa Imamu Shafi ya tafi cewa ba najasa ba ne. Ne ce wa tahirun lishafi ilmaniyu li'annahu salla bihi an-nabi. Mani mai tsarki ne wajen Imamu Shafi saboda manzon sama yayi sallah da shi a jikin tufafinsa. So in janaba ta kama ka dole kai wanka, mani ya fita. Amma kuma mani baya hana sallah. Amma bai kamata ka je masallaci da mani a jikinka ko wani ya gani ba, domin ƙazanta ne. Sai ka wanke saboda tsafta. To kaga idan ka sa wannan rigan bayan ka yi wanka, ba za a ce in ka tuɓe ta sai ka wanke inda rigan ta taɓa ba ko inda wurin ya taɓa. Ko in kai sallah ba za a ce sai ka mai da sallan ka ba, saboda ba najasa ba ne zancen da ya fi inganci. Kuma da mani ne aka halicci ɗan adam, kuma Allah karrama ɗan adam, ba za ka ce asalin ɗan adam najasa ba ne. Da shi aka halicci annabawan Allah in banda annabi Adam. Ba za ka ce asalin annabawa najasa ne da najasa aka halicce su ba, bai yiwuwa. Allah ya daraja su balle sauran mutane ma haka. To wannan shi yake nuna cewa mani ba najasa ba ne, wa laqad karramna bani adam. Allah ya ce mun daraja ɗan adam, asalinsa bai zai zama najasa ba.
Ya ce wannan yana ba da kamar yana so ka ba 'yan agaji da shawara. Ya ce za ka samu idan aka zo masallaci su ko suna tsaye a bayan liman ko suna tattara gate a ranar Juma'a mai muhimmanci mai daraja, har a yi sallah a gidan su ba su yi sallah ba, ko dai abin da suke daidai ne.
Wannan na sha faɗa cewa kuskure ne. Idan suka yi abin da suka yi shikenan, sai in an tada sallah sai su shiga sallah. Juma'a wajiba ce, kuma ba wani abun da zai faru. Su shiga sahu su yi sallah, in an sallame su ci gaba da ainihin aikinsu. Saboda haka ba dole ba za a ce wai su zauna abin nan ba za su yi sallah ba. To me abin da masallacin da babu yan agajin ba a sallah ne, me yake faruwa? Babu da yake faruwa. Aikin su ba ce bai da kyau ba, aikin su na gyara sahu da nuna inda za a yi parking din mota da komai, wannan aikin agaji ne, taimako ne. Amma ni a fahimta na wannan bai kai da za a bar sallar Juma'a ba. Juma'a wajibi ne, fardu aini, ba mai ɗauke maka. In suka gama abin da za su yi ana tada sallah su shiga sallah, in aka sallame su ci gaba da aikinsu. Wannan ita ce fahimta na. Na'am. Don aikin da suke na mustahabi ne, ba na wajibi ba ne. Juma'a kuma wajiba ce, ba za ka bar wajibi akan abu wanda yake ba na wajibi ba.
Malam, shi wanda yake cewa wai kiyamun lailin ne fa mutum zai iya yi ɗora ya kiyamun lailin shi kaɗai?
To ai na ba da amsa, sai dai in bacci yake yi. Na ce in nafila ne ko? To qiyamul laili kenan. Na ce in qiyamul laili ne, sallar dare ana son a yi izu a sauke Qur'ani ko a yi izu 30, na ce wannan za a iya riƙe Qur'ani. Wancan din ma fa ba haramun ba ne, amma dai bai dace ba ne.
Na sai mai kusa da ƙarshe yake cewa wala a taimake da addu'a wanda musamman kariya daga mayu, abu ya yi yawa.
Na'am.
Kariya daga mayu, ya ce abu ya yi yawa, addu'a.
To ba addu'o'i suna da yawa za ka yi ta yi ne, ban san me yake nufi da mayu ba, in aljani yake nufi kila. Saboda haka abin nan akwai addu'o'i na kare kai daga aljani, su irin su qul huwallahu, su falaki, nasi, ayatul kursi da sauransu, da sauran addu'o'i wanda suka zo a sunna, duka zaka ci gaba da yi. Saboda shi aljani yana da wahalan sha'ani, yana da wahalan magani, ba abu ne mai sauƙi ba. Saboda haka amma in aka ci gaba da yi ana addu'a, insha Allah za a rabu da shi. A nemi masu ruqya irin na shari'a su yi, in Allah yadda za a kore su, ko da aljani ne. Don galibi a wanda ake cewa mayun abu ne na aljani ko na tsafi, shi kuma tsafi ana yin sa da aljani ne, shi kansa sihiri. Saboda haka ruqya tana maganin sa da wasu magunguna waɗanda ake amfani da su wanda ba su saba wa shari'a ba. Sai dai ana yana buƙatan a yi ta yi ne, a yi ta yi har a ɗau mataki, ko kuma har Allah ta'ala ya sa a yi nasara. Na'am.
Wanda yake cewa akwai wani mahaifin shi ko ya rasu a nuna da yake roƙo addu'a, akwai da yawa masu neman addu'a.
Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya masa rahama. Sauran masu buƙata addu'o'i, Ubangiji subhanahu wataala ya biya musu bukatun su na alkhairi. Insha Allah mun dawo hutu, gobe ma kuma akwai karatun mu a Dobeli. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Wannan ba Allah da ya rasu, Allah ya ji kansa, ya masa rahama. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطأ والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. اللهم إن كان مسلما فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فزد عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما.